Sallallahu alaihi wasallam, farin jakada, babba dan Abdullahi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya yabe shi kuma ya tsarkake shi, shi yake faɗa, shi kuma baya faɗin son zuciya. Allah ya ce: wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wannan abubuwa guda shida a gurguje ba tare da bayani ba, tunda malam ya riga ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: iza haddatha ahadukum fala yakdhib. Idan ɗaya ku ya tashi magana, kai ƙarya. Ka ɗauki wannan ƙa'idar, ƙarya ba taka bace. Wa iza wa'ada, in yi alƙawari, fala yukhlif, kada ya saba. Na uku, wa iza tumin, idan aka bashi amana, Annabi ce fala yakhun, kada ya ci amana. Na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa kuffu aydiyakum, ku kame hannayenku daga aikata abin da bai halatta. Wa guddu absarakum, sannan ku kame gannanku daga ganin abin da bai halatta ba. Na shida, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: wahfazu furujakum, ku zamanto masu kamun kai, masu mutunci, ba masu aikata alfasha ba. Annabi ya ce wa'annan guda shidan, duk wanda ya zo da su a kiyama ya yi su ne don Allah. Annabi ya ce ni kuma na lamunce mai gidan aljanna. Annabi bai ce ba ku lamunce muna abu 600 ko abu 60, guda shida kacal. Idmanu li sittan min anfusikum admanu lakumul janna. Sannan wa'annan guda shida, yan uwa masu daraja, ku lura ku gani, duk wanda yake yin su sai yayi daraja a wurin Allah kuma sai ya.